Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Ita mace ce marar tsoro, amma kuma mai matuƙar bin matakin yadda ya dace, ko da kuwa za ta danna muradin nata zuciyar. Sakin dukkan jikinta ta yi tare da miƙa masa dukkan ragamar sirrinta da kuma akalar rayuwarta har zuwa lokacin da ya kai matakin mai da su abu ɗaya ita da shi. Bayan shekara ɗaya a China, kamar ya ce a tsaye a bakin ƙofar ɗakin su, sai bubbuga ƙafa take tana sangartar gangan. Ta yi tuleliya da ita tun daga ƙafafunta har zuwa fuskarta. Ta yi fari kam sosai saboda tsohon cikin da yake jikinta. Duk abin da take yi, Khalil bai kula ta ba, sai ma ci gaba da ciro mata kayanta daga cikin durowanta. Kai, ya Khalil, na ce maka lafiya ta kalau. Kalli fa yau har breakfast na yi fa. Na yi exercise ɗina ma na safe. Ban yarda da ke ba, jiya kwanaki kai kina sakowa daga kan gado kina murƙususu. Akwai abin da yake damun baby na, kike ɓoye min. Ki ma daina wannan gardamar, ki zo na shirya ki mu tafi asibiti. Duk na san wayonki bai wuce ki ce kina kalau ba. Gobe mu kama hanyar komawa gida. Ba inda zan tafi take cikin jirgi aka. So kike haihuwa ta zo miki a jirgi mu rasa yadda za mu yi? Ni ba haihuwa zan yi ba. Ni na gaji da wannan ƙasar canhu canhu ɗin. Mu tafi gida kawai. Kairiya ma ta haihu ban je ba, ni na gaji da wajen nan. Yanzu ma a cikin rigima ta ƙarshe maganar. Inda sabo ya saba, kullum tana cikin kuka da gardama, abinda ba ta yi ba da cikin ya saka mata shi yanzu sosai. Hannunta jawo suka nufi banɗaki, sai cuna baki take. Sun kusa awa kafin suka fito da towel a jikinta. Kayan yake bata tana sakawa, inda bata kai ba kaman zuge zip ya yi mata. Har sannan ta ki sakin ranta. Ɗaukar ta ya kai ta har mota ya ajiye ta, daga nan ya dawo ya kulle gidan suka tafi. Tun a hanya take riƙe bayanta tana yarfe hannu, shi dai yana kallonta bai ce komai ba. Sai waya da yawa midwife ɗin da take duba su akan ga sunan zuwa, sannan ya ƙara gudun motar. Suna zuwa aka wuce da ita labour room. Shi dama ya kula naƙuda take yi da daddare. Irin tsayawa ta yi da safe shi yasa ta ce masa ƙalau take. Ta yi zaton bai ganta ba. Jijjiga kai kawai yana murmushin halin nata. Abin mamaki kuma a tsawon lokacin bai taɓa jin ya gaji da surutanta ba. Sai dai in 'yan miskilancin suna nan ya yi mata shiru. Yana cikin tunani ne ya ji an taɓa shi ta baya. Yana juyawa suka haɗa ido da nurse ɗin da baby a hannunta cikin towel. Zaro ido yayi yana tunanin karɓa don bai kawo a ransa nasa ba ne. Congratulations, you have beautiful baby daughter. You can see the mommy if you like. She is in good condition. Tun kafin ta gama bayaninta, ya nufi ɗakin da Kamariya take ciki. Yana zuwa babu kowa a ɗakin sai nurse masu gyaran wajen. Zama yi rungume da bebin a hannunsa har Kamariya ta fito daga ban ɗakin. Kallon ta yake cike da tsantsar ƙauna har ta isa inda take ta zauna tare da ɗora kanta a kan kafaɗarsa. Na gode da ka fi ni sanin kaina da kaina Habibi. Ina kewar su inna sosai. Na san ka faɗa musu ko? Na faɗa musu. Mu ma jibi za mu tafi a private jet na binciken Najeriya da suka zo. Ina kin tabbatar ba kya jin matsalar komai ko? Da sauri ta ɗaga masa kai tare da washe baki da murmushin jin daɗi. Na gode sosai my king. You are welcome my queen. Umma Zahra ɗagowa kamar ya ta yi daga rungumar da ta yi masa tare da cewa sunan da ka sa mata kenan? Sunan wata ce? Ba sunan kowa ba, sunanta aka saka mata saboda darajarsa. Allah ya raya ta da imani ya ba mu ikon rainon tarbiyyarta bisa turbar gaskiya. Amin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Thomas Raro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Mabaraciya wanda Sadi Sakna ta rubuta. Sai ne Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshensa. Nake ce masu raro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya kuma ilmantar da ku gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafin har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani littafin ranar sallah in Allah ya kai mu. Sannan kuma ina yi wa ɗaukacin musulmai barka da zuwan watan azumin Ramadan, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Wanda insha Allah bara mu samu damar karanta muku littafi a azumi ba, amma Allah yadda za mu zo muku da sabon littafi fitacce, ƙasaitacce kuma jajirtacce wanda fitattun jarumai suka rubuta, wanda insha Allah zai zo muku a matsayin barka da sallah a cikin wannan sabuwar channel ɗin namu dai mai suna El Najib Production. Kada ku manta, wannan littafin shine littafi na ƙarshe da za mu ɗaura a cikin wannan tsohuwar channel ɗin namu. Ku dai kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba, duk wanda bai yi subscribing na sabuwar channel ɗinmu ba, wato El Najib Production, to ya yi sauri ya je ya yi subscribing domin ranar sallah ya karɓi barka da sallansa, domin ya ji littattafan da za mu zo da su. Kuma insha Allah za mu zo da littattafai guda biyu, wato na yaƙi da na soyayya. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku je ku yi subscribing na sabon channel namu, domin a can ne kaɗai za ku rinka samun sabbin littattafanmu. Sakamakon kuma ba za mu kawo muku sabon littafi azumi ba, za mu ci gaba da posta muku sauran littattafan mu tsofi wanda suke tsohuwar channel ɗinmu, wato wanda aka yi su gutsun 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 babu daɗin sauraro, wanda ba su wuce minti 10 10 10 ko 11 ko 12 ko 13. To insha Allah yanzu kuna ganin muna har haɗa muku yana kai awa 1, awa 1 da rabi ko minti 50. To insha Allah kowane littafin da muka karanta, duk littafin da muka karanta a baya, za mu zo mu har haɗa muku kamar yadda muka haɗa muku 'Yar Mafiya, Tarwatsa Maza, Kifiya Ratsa Maza, Taskar Ajali, wanda insha Allah duk sauran littattafanmu su Mazan Jiya, Sarkin Sarakai, Rijiya Gaba Dubu, Tsatsuba da kai duka dai duk littattafan da kuka sani mun karanta muku a tsohuwar channel namu, to insha Allah za ku same su a sabuwar channel ɗinmu complete in Allah yadda. Daga ƙarshe kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.